Inna ridal mustamirra khairun min alladhi takhallalahu al-maqtu. Ai yadda wacce take dorarriya ta zarce ta fi alkhairi akan yadda wacce fushi ya shiga cikinta. Wal khamis, fuska ta biyar, anna dhanba bi manzalati shurbi sammi wat tawbatu hiya tiryaqihi wa dawa hiya tiryaquhu wa dawa'uhu wat ta'atu hiya as-sihhatu wal afiya. Wato zunubi yana manzilar shan sam poison. Mutum ne ya sha poison. Tuba ita ce wato maganin da take flushing poison daga jikin mutum. Ita kuma da'a ita ce lafiya. An gane? Idan sako kamar mutum sha poison ne, in ya tuba to ya sha maganin da zai warkar da shi daga poison. In ya dawo bin Allah to shine ya warke, ko ya bar zunubi ya dawo kan da'ar Allah, to shine warkewa, ya san waraka. Wasihatun wa afiyatun mustamirratun khairun min sihhatin takhallaluha maradun wa sharbu sammin afaqa minhu. Wato ya ce lafiya wacce take dawwamammiya a miƙe ta fi kyau akan lafiyar da aka samu wannan ciwo da shan poison a ciki wanda aka farfado daga ciki. Wato wanda bai samu wannan ba ya fi wannan lafiya a jikinsa ba. As-sadisu, fuska ta shida, annal asi ala khatarin shadidin fa innahu da'irun bayna thalathati ashiya. Shi fa mai saban Allah yana cikin hadari babba, saboda yana jujjuyawa ne tsakanin abubuwa guda uku. Ahaduha, na farko, al'atbu wal halak bi sharbi sami, wato halaka da shan poison. Ya sha poison, guba ke, ya sha guba, ya sha guba, to ko ya halaka shi. الثاني na biyu, النقصان من القوة وضعفها إن سلم من الهلاك. Wato ya zama ya samu wani rauni a cikin ƙarfinsa, ya raunana, an rage masa ƙarfinsa, ya raunana ko da ya kuɓuta daga halaka. Ya sha poison bai mutu ba, amma da ya warke poison nan ya masa illa, ya zama ba zai dawo ba yadda yake. Wannan kuma na san abu ne wanda an fahimta, yana halin yawancin abubuwa. Mutum akwai ciwon da mutum zai yi, ko da ya warke shikenan, tun daga wannan ciwon ba zai iya dawo ba. Yanzu mutane da suke stroke sau da yawa za su zo su miƙe, amma ba yadda za su dawo yadda suke. Sun riga sun samu wannan ciwon wanda ba za su dawo yadda suke ba kafin su samu irin wannan stroke. Ana samu a dawo, amma nadira da yawa sai an ga alamar. Wa thalith, na uku, audu quwwatihi ilayhi kama kanat aw khairan minha, shine ya samu karfinsa ya dawo gare shi kamar yadda yake, ko abin da ya ko ma ya faka. Mutum zai iya warkewa ya dawo kan karfinsa, ya zama ƙarfin ma ya fi yadda yake a da. Ya ce wal aktharu inna ma huwa al-qisman al-awwalani, amma mafi yawa su ne wa'annan guda biyu. Sai mutum ya sha poison, ko dai ya mutu, ko kuma idan ya warke ma ya zama ƙarfinsa ya ragu, ya riga ya samu wannan illar. Ana samun waɗanda suke dawo su warke gaba ɗaya kamar ba su yi ba, ko ma su fi da, amma waɗannan kaɗan ne, nadiran. Wala Allah thalitha nadirin jiddan, ya ce wannan ukun nadiri ne da kaɗan ake samu. Fa huwa ala yaqinin min darar sammi wa ala raja'i min husulil afiya. Saboda haka yana kan yaƙini cewa guba za ta cutar da shi, amma yana raja'in cewa zai samu lafiya. Duk sanda mutum ya sha guba, baya shakka cewa in ya sha guban nan za ta ja masa ciwo ko za ta halaka shi. Wannan yaƙini ne. Amma in ya sha magani, yana tabbas zai warke? Yana dai fata ne.
An gane bambancin yaƙini da raja'i? Wannan ya tabbatar inda ya sha guban nan, to za ta cutar da shi, ko ta cutar da shi ko ta kashe shi. Bayan ya sha, saka ce ga magani. To in ya sha maganin nan, fata yake yi Allah ya sa in ya sha maganin nan ya warke. Sai iya sha, bai yi ba, kuma shi ma ya sani cewa babu tabbas cewa zai yi. To saboda haka ya ce bi khilafi man lam yatanawal dhalika, sabanin wanda shi bai sha sammu ba, bai sha wannan gubar ba. As-sabi'u, na bakwai, an muti'a qad ahata ala bustani ta'atihi ha'itan hasina. Shi wanda yake bin Allah ya kewaye garden ɗinsa, ya kewaye lambunsa da wato katanga wacce ta kare shi. La yajidul aduwwu ilayhi sabila, maki bai samu hanya zuwa gare shi ba. Waye makiyin nan? Shaidan, Iblis ne yake shigowa, ya shigo ya lalata maka aikinka. To shi kuwa wanda yake bin Allah ya kewaye wannan lambun nasa, wannan garden ɗin nasa da wannan garin yadda baki ba zai shiga ba. Fa thamratuhu wa zahratuhu wa nadratuhu wa bahjatuhu fi ziyadatin wa numuwin abada. Saboda haka shukarsa da furansa da abubuwan da ya shuka, flowers ɗinsa da seeds ɗinsa da beauty na garden ɗinsa da kyan garden ɗinsa, suna nan sai ƙaruwa suke yi har abada. Wal asi qad fataha fihi thagratan. Shi kuwa wanda yake mai sabo ya buɗe ƙofa ko wani rami a cikin garin. An fasa garin, an samu hanya inda za a shiga, garin ya tsage, ko kawai yake ga bango ya tsage, ga dangare ya shiga ciki. To ya tsage. Saboda haka wa makana minhu surraqa wal a'da, da barayi da makiya sun samu sun shiga. Fa dakhalu fa athu fihi, sun shiga sun yi barna a ciki, wa afsadu, sun lalata shi, wa qatta'u thamratahu, sun je sun yanyanke abin da ya shuka, wa ahraqu fi nawahi, sun mai ƙone ƙone a cikin nahiya daban-daban, wa qata'u ma'ahu, sun yanke ruwansa, aw naqasu saqahu, ko sun rage shayarwar da yake. Wai za ta darakahu qayyimuhu walamma sha'athahu, idan wa aslaha ma fasada minhu, idan ya zo ya fara mimmiƙar da shi, yana gyarawa, yana gyara abin da aka bata, wa fataha turuqa ma'ihi, ya bubbuɗe hanyoyin ruwan, wa ammara ma khariba minhu, ya raya abin da suka rusa a ciki, fa innahu imma an ya'uda kama kana, to wannan zai kasance ko dai ya koma kamar yadda yake, aw an ƙasa ko kuma ƙasa da haka, aw khairan ko fin haka. Walakin la yalhaqu bustana sahibihi alladhi lam yazal ala nadaratihi wa husnihi, amma ba zai kai gadin ɗin abokinsa ba wanda ya dawwama yake zaune akan haskensa da kyansa, bal fi ziyadatin wani muwin, bal yana ma cikin karuwa da bunƙasa, ba zai kai ba. Duk wannan hujjoji ne fa na malaman da suke cewa wanda bai yi zunubi ba ya fi wanda ya yi zunubi ya tuba. An gane? Za a kawo maganar su ma wa'ancan wa'anda suke kawo hujja cewa wanda ya zunubi ya tuba ya fi wanda, ko zai iya fin wanda bai zunubin ba. Athaminu, kuma amma muna maimaitawa, ko an kawo hujjar wa'ancan, ba cewa aka yi mutum ya je ya aikata zunubi ba. Athaminu, na takwas, anna tam al'aduwi fi hadha al'asi innama kana li da'fi ilmihi wa da'fi azimatihi. Cewa ai kwaɗayin da maki, wato shaiɗan, ya wannan wanda ya saba ya kwaɗaita ne, ya ga cewa zai ci riba a kansa saboda raunin iliminsa ko raunin niyyarsa, azima. Wato wataƙila mutumin nan bai san abin da Allah ma ya hana ba, Ko kuma bai san Allah ba, ko kuma ya sani amma zuciyarsa wato tana da rauni, ba zai iya resisting temptation ba. An gane? Saka ta nan shaiɗan yake zuwa ya same shi. Walidhalika yusamma jahilan, shi yasa ake ce masa jahili. Qala Qatada, Qatada ya ce radiyallahu anhu, ajma'a ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gabaki ɗaya sun taru akan cewa anna kulla ma usiya Allahu bihi fa huwa jahala, dukkanin abin da ake saban Allah da shi to jahilci ne. Wa kadhalika qala Allahu ta'ala fi haqqi Adam alaihi salam, kuma haka Allah ya faɗa a cikin haƙƙin Annabi Adam alaihi salam, wa lam najid lahu azma, ko wa lam najid lahu, wa laqad ahidna ila adama min qablu wa lam najid lahu azma, ba mu samu wato dagewa a wajensa ba. Shine abin da caccanan shaidan ya samu hanya ya shigar da su, ya fitar da su cikin aljanna. An gane ko? A cikin Taha. Wa qala fi haqqi ghairihi, amma cikin haƙƙin wannan sa cikin ulul azmi na rusul ya ce fasbir kama sabara ulul azmi min rusul, kai haƙuri kamar yadda ulul azmi na annabawa suka yi, su ne Nuhin ko da Ibrahim da Musa da Isa da Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda su ne ulul azmi. To wanda wato azama su ta fita sayyidina Adam alaihi salam. Wa amma man qawiyat azimatuhu, wanda azimarsa ce ƙarfi, wa kamula ilmuhu, ilminsa ya kammala, wa qawwa imanuhu, wa qawwa imanuhu, imaninsa ya ƙarfafa, lam yatma'a fihi adubuhu, to shi kam adubunsa baya kwaɗayi a cikinsa na jefa masa, ya jefa cikin zunubi, fa kana afdal, sai ya zama yafi wancan. Saka wannan shi kansa cewar ma shaidan ya biyo maka ya nuna cewa wancan ya fi maka. Ko da yake ba sai ko ya magana a gaba, akwai a cikin littafin nan inda yake maganar yadda shaidan yake zuwa wa bayin Allah wani ta hanyar da'a, ba ta hanyar jefa su. Ya fitar da rai, akwai waliyan Allah shaidan ya fitar da rai akan wai zai sa su sha giya ko su shirka ko su zina ko su ƙarya, ya san sun wuce nan. Amma a wannan abin na kusanci da Allah ta nan yake biyo musu. Kamar yadda nake jin wani karatu kwanan nan na sanin Imam Makari ne, ko cikin karatu da nake ji, inda yake kawo kissar Sayyidina Abdulkadir Jilani, wanda shi yana ya kai wannan manzalin na wilaya, yana abin nan sai shaidan sai ya bullo sai fara ce masa ai shi daga wajen Allah yake, ya sanar shi cewa yanzu ya kai wani matsayin da ba sai ya yi sallah ba, ba sai ya ibada ba. Wai ya ce ai matsayinka wajen Ubangiji ya kai ba sai ka yi sallah ba. Yana fara magana da yake shi Abdulkadir Jilani malami ne mai ilimi, mai ma'arifa, ya san Allah. Shaidan na farawa ya gane shaidan ne ya kore shi. To amma wanda bai kai shi matsayin ba sai ya je sai shaidan ya gaya masa, sai ka ji ya dawo yana cewa ai shi ya kai matsayin da ba sai ya yi sallah ba, shari'a ta sauka daga kansa. To kaga wannan shaidan ya yi galaba a kansa. To zaka ci a kan abin da kake gani ibada ko san Allah, wani sa'in can nan shaidan yake zuwa ya shigar da kai cikin sabon Allah. Ga baki ɗaya batan nasara akan me suka bata? Ana kan san Annabi Isa. Sun so shi, sun ga girmansa, suna ƙaunarsa, sai shaidan ya biyo, sai aka ce ai ɗan Allah ne, kuma a ce musu ai Allah ne. Su har ga Allah suna son Allah, suna son Annabi Isa, ba kiyayya ba ce. Amma wannan kuma neman kusanci da Allah suke yi. Haka mutane da yawa, kamar da Allah ya ba mu labari da suke bauta wa gumaka, suna bauta musu su ce menene? Ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa. Ba ma bauta musu sai dan su kusantar da mu daga ga Ubangiji. Ai Ubangiji yayi nisa. Yanzu dukkanin Yanzu irin al'adun masu bauta gumaka nan na Afirka, in ka je masu bauta Ogun da Oshun da Shango, za su ce maka akwai Olodumare, akwai Allah. Akwai Allah, ba wai ba sai da Allah ba, amma gani suka yi Allah ya yi nisa, sai ta kan waɗannan ake bauta musu, ake bauta musu. Saka shedan zai iya bi maka ta kan abin da kake so, Allahn da kake nema, ta kansa zai zo ya shirya maka wata hanya wacce ta saba wa umarnin manzanni, ya ce ta haka zaka kusance shi, bayan shi Allah ya ce wa ma ya taqarrabu ilayya abdi illa mithli maftaratuhu alayhi. Makon ka duba ka ga to a ina Allah ya umarce ni da ne wannan abin da ya kamata. Duk wanda ya ce maka ga wani wuridi, ga wani, ka je ka duba. In salatin annabi ne, zaka ga wani an ce kai. In istighfari ne, zaka ga inda aka ce kai. In la ilaha illallah, zaka ga inda aka ce ai. Zaka gani a cikin Alqur'ani, zaka gani a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ka maka wata ibada, baka ga inda aka umarce ka ka yi ta ba. Saboda in dai Allah yana so, to zai faɗa. In sallah ce, in azumi ne, in zikiri ne, in salati ne, in istighfari ne, in tasbihi ne, in takbiri ne, hailala ne, dukkaninsu za ka same su a Qur'ani, za ka same su a hadisi. Lokutan ma da za a yi, sanda ake so a yi bil ashi wal ibkar, ko ya ce fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir li dhanbika, fasbir, na'am, fasbir inna wa'dallahi haqq, wastaghfir li dhanbika wasabbih bihamdi rabbika bil ashi wal ibkar. Ka gani, lokacin har lokutan ma za ka same su da ake son a yi zikirin. To in ka samu wannan sai ka yi, amma aka zo aka dinga ɗauko, shaidan sai ɗauko maka wani abin da san ba shi da wani asali, ba zai shiga ƙarƙashin wani asali umumi na Ƙur'ani ko sunna ba, ya ce maka ka je ka yi, kai kuma ka je ka yi kana ganin kusanci da Ubangiji. To saboda haka wanda shaidan bai samu hanya a kansa ba, ya zama ya fi falla akan wanda shaidan ya samu hanya a kansa. At-tasi'u, na tara, annal ma'asiyata la budda an tu'athira atharan sayyi'a, cewa ita fa zunubi lallai dole tana da tasiri, mummunan tasiri. Wala budda, wannan ba mafita, sai dai a ɗauke tasirin, amma akwai tasiri. Imma halakan kulliya, ko dai halaka gaba ɗaya, ta halaka mutum gaba ɗaya ma, ya zama zunubi ne wanda ya fitar da mutum ma daga addinin musulunci gaba ɗaya. Wa imma khusrana, ko kuma hasara, wa iqaban yaqibuhu imma afwan wa dukhul janna. Yawa, wa ma khusrana ko hasara, wa iqaban yaqibuhu imma afwan wa dukhul jannati wa imma naqsu darajatin. Shi kuwa uquba da yake biyowa bayansa, ko dai afwa, Allah ya maka afwa ka shiga aljanna, wa imma naqsu darajatin, ko kuma a rage maka daraja da wannan zunubin, wa imma khumudu misbahil imani, ko hasken imani ma ya dishi. Wa amalu tawbati fi raf'i hadhihi al-athari wat takfiri, aikin tuba ɗauke waɗannan tasirorin abubuwan yake yi, tasirin uƙubar da sai da afuwa ake ɗauke ta, ko wannan hasarar ko wannan halakar. Wa amalul muti'i fi ziyadati wa raf'ati darajati, shi ko aikin wanda ya bi ƙari ne da ɗaukaka daraja. Zaka kai wanda ka tuba, aikinka so kake ka yaye wa kanka wani tasiri mummuna da zunubinka ya zo maka, ya kawo maka. Wato kamar mutum ne, ai mutumin da yake gini a saman ƙasa da mutumin da ya haka, ko kuna tara ƙasa, wani ya zo ƙasarsa level yana ta tarawa, kai kuma ka zo sai ka samu rami kana cikewa. To ai shi wanda yake tarawa, shi abin da yake tarawa daminsa zai fi naka tudu a ƙasa, tunda kai sai ka fara cike rami tukuna sannan ka haura. Zaka shi wanda yake neman gafara ya riga ya yi ƙasa, nema yake yi ya dawo. Kai kuwa wannan da kake aiki, tafiya kake yi sama. Al'ashir, na 10, Annal muqbil ala Allah lahu sayrun bi jumlati a'malihi. Shi wanda yake fuskantar Allah subhanahu wata'ala yana tafiya da dukkanin ayyukansa. Wa kullama izdadat da'atuhu wa a'maluhu izdada kasabuhu biha wa azuma. Duk sanda ayyukansa suka karu, wato sai abin da yake girba na lada sai ya karu, ya girmama. Wa huwa bi manzilati man safara, yana wato yana manzila kamar wanda ya tafiya ne, fa kasaba ashrata ad'afi ra's malihi. Shikenan sai ka je, kana da ɗan jarinka, sai ka je ka samo, ka ninka shi sau 10 profit. Ko a dama an ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amthaliha. Wanda ya zo da aikin hasana yana da gomanta, za a bashi ladan ka aikin lada, za a baka lada ɗaya, za a baka lada 10. Wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha. Wanda ko ya zo da aikin zunubi, zunubinsa guda ɗaya za a bashi. To sai mutum ya zo da ɗan jarinsa da ya fita, sai je ya yi kasuwanci, sai ya ninka sau 10. Fasafara thaniyan bi ra'si malihi al-awwal wa kasabihi fa kasaba ashrata ad'afahu aidan. Sai ya ɗauko wannan kuɗin da ya samu da ribar, sai ya sake komawa kasuwa. Da ya koma kasuwa sai me? Sai sake ninka shi sau 10. An gane? Wato haka aikin yake. Fasafara thalithan aidan bi hadha al-mali kullihi wa kana ribuhu kadhalika. Sai ya sake komawa haka na uku da dukkanin wannan kuɗin, sai ya zo ribarsa ta sake ninka sau 10. Wahalun majar, haka ake cici. Fa idza fatara an safari fi akhir amrihi marratan wahidatan fatahu min ar-ribhi bi qadri jami'i ma rabiha aw akthar min. Idan ya daina fita kasuwanci, to abin da yake wuce shi sai ya rasa abin da ma ya wuce abin da ya samu. Saboda ka tuna fa, kullum ka je, in dai ya fita ya dawo, zai riba sau 10. To in ya zauna fa, riba nawa ce ta wuce shi? Abin da economists muke cewa opportunity cost. Ba wai aikin nasa ne ya rushe ba, amma ribar da bai samu ba da bai fita ba fa. An gane? Ka fita yau, ka fita naira 10, sai ka dawo da naira 100. Sai ka koma gobe da naira 100, sai ka samu naira 1000. Jibi sai ka koma da naira 1000, sai ka samu 10,000. Sai ka je to barin zauna a gida. Da ka zauna a gida, kana da 10,000 a hannunka. Da ka fita 10,000 nan, da nawa za ka dawo?
100,000.
An gane? An gane? Ashe aikin da ribar da ka rasa ta fi abin da yake hannunka. To, saboda haka mutumin da yana aikin Allah, yana aikin Allah, yana aikin Allah, sai ya dawo ya bari, balle kuma ya shiga kuma aikin zunubi, shi kuma ribarsa da ya rasa
Tana rage ta.
An gane ko? Shi wanda yake bin Allah da ayyukansa ga baki ɗaya ke fuskantar Allah, shi abin da yake faɗa a nan. Wa hadha ma'ana qawl ba'd al-arifin, wannan shine ma'anar wasu daga cikin masana Allah. Law aqbala abdun ala Allah kaza wa kaza sanatan thumma arada anhu lahdatan wahidatan kana ma fatahu akthar mimma hasala lahu. Malaman sufa suke cewa da mutum zai fuskanci Ubangiji subhanahu wata'ala shekara kaza da kaza da kaza da kaza, sannan lokaci ɗaya ya juya ya wato bai fuskanci Allah ba, to abin da ya rasa ya wuce abin da ya samu a duk shekarun da ya aiki. Wa huwa sahihun bi hadha ma'ana, kuma wannan sahihi ne da wannan ma'ana. Fa innahu qad fatahu fi muddati al-i'radi ribhu tilka al-a'mali kullaha, saboda abin da ya rasa a lokacin nan da ya juya ya bijire Ubangiji, bai fuskance shi ba, abin da ya rasa ya rasa dukkanin ribar ayyukan nan gabaki ɗaya. Wa huwa azyadu min ar-ribhi al-mutaqaddim, kuma ita tafi ribar abin da yake ya gabata. Kamar yadda wannan misali na, kun gane misalin cewa ga ribar da ya samu Yau ka je da naira 10, ka samu naira 100, ka tafi da naira 100. Yauwa, ka samu naira 1000. To sai ka tafi da naira 1000, ka samu 10,000, sai rana ɗaya, rana ɗaya ka ce ba za ka je ba. To maimakon ka je rana ɗaya ka samu 100,000 a rana ɗaya, sai ka zauna da 10,000 da kai a kwana uku. To shi haka aikin Allah yake. Kana zuwa kana ta yi, ana ta ninninka maka, ana ta ninninka maka hasanoninka. Shi yasa ka tuna manzo Allah yana cewa za ka yi aiki a baka lada sau 10 ko? Sannan a sake ninkawa sau 10. An tuna hadisin? A sake ninka sau 10 har sai an kai sau 70,000. To haka Ubangiji yake ga wanda yake aikin hasana. Fa idza kana hadha hala man a'rada, fa kaifa man asa wa adnaba. To idan wannan shine halin mutumin da kawai fita ne bai ba, to ina, wato kawai kauda, juyawa ne yayi, bai mai da hankali, bai fuskanci Ubangiji ba, to ina halin wanda shi kuma ya saba ya zunubi. Kai yanzu wannan 30,000 ɗin da ka ajiye, to idan kuma zama kai kashe ta fa, ka tashi da nawa? Da kana 30,000, ka zo ka kashe ta ma, ko ka kona ta. Wa fi hadha alwajhi kifayatun. Yace to a cikin wannan fuska mun isa, ya isa wannan guda 10 da aka kawo na fuskar su. Saka yanzu karatun gobe insha Allah za mu shiga sabon fasali, faslun wa ta'ifatun rajjahat ta'iba. Wato wata ɗaifa ta malamai ita kuma ta rinjayar da wanda ya tuba. Wa in lam tunkir kaunal awwali akthar hasanatin minhu, duk da cewa ba ta inkarin cewa wancan wanda bai zunubi ba ya fi shi lada, amma ta rinjayar da wanda ya tuba akan wannan wanda bai zunubi ba. Wannan shine karatun gobe insha Allah subhanahu wataala, da hujjojinsu da abubuwa da suka faɗa, wanda in an saurare su za a ga muhimmancin tuba da kusancin wanda ya tuba ga Ubangiji subhanahu wataala. Allah Ubangiji subhanahu wataala ya sa muna cikin waɗanda za mu yi tuba a wannan watan na Ramadana. Yau 8 ga watan Mai 2020, mahaifina Shiroma Allah ya masa rasuwa 8 ga watan Mai 2010, yau shekara 10 da rasuwarsa. Muna roƙon addu'a Allah Ubangiji ya gafarta masa, da shi da 'yan uwansa su Ɗanya Ado Ambassador da sauran 'yan uwa da muka rasa, da magabata na iyayensu, su Sarki Halifa, Sarkin Kano Ado, kakanni, sai dukkaninsu sarakunan suka gabata. Allah Ubangiji ya gafarta magabata mu gaba ɗaya, da dukkanin wanda suka rasa mahaifansu maza da mata, Allah ya gafarta musu. Wanda suke da rai, Allah Ubangiji ya sa mu rabu da su lafiya, kuma Allah ya sa mu gama lafiya da mu da su gaba ɗaya, ya haɗa mu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma yau dai muka ga wa mahaifa addu'a saboda an cina wannan rana da Allah ya nuna mana, ya raba mu da shi, kuma abubuwan da suka yi.
Shekara 20 kenan.
2010.
2010.
Allah Ubangiji ya, ha? Shekara ne 2000 ne, shekara 20, shekara 20, shekara 20, afwan, shekara 20, 2000. Allah Ubangiji ya gafarta masa, kuma abubuwan da suka yi mana na tarbiyya da samu akan hanya, Allah Ubangiji ya saka musu alkhairi. Allah ya sa ladan ya bi su. Salati kuma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai mu yi wa magabatan mu gaba ɗaya kul huwallahu kafa uku uku.
اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وحاضرنا وغائبنا وطائنا وعاصينا وذكرنا وأنثانا.
آمين.
اللهم اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا. اللهم اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وذوي أرحامنا.
آمين.
ومن أوصانا بالدعاء ومن أوصيناه بالدعاء، ومن أحبنا فيك ومن أحبناه فيك، من كان منهم ميتا ومن كان منهم حيا.
آمين. آمين.
Karanta Fatiha. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.